Sai ya nemi shawara ba, shi kaɗai ne, kuma in yanke daga nan sai Allah ya isa. To yanzu menene? Dan adam yana kuskure. Ni ma ina taɓa yin kuskure cikin shari'a. Lokacin nan ina kwaikwayo, zamanin da muka je haɗin gwiwa ƙungiyoyin hula masu kare hakkin ɗan adam da gurin an shinhiɗa demokrasiya, Défense des droits de l'homme et de la démocratie, su ne ya cancanta su haɗu su aika wakili kotun zartar da zaɓe. Ga wannan lokacin ɗan takararmu Moro Ahmadu, tsohon ministan na justice. Sai wa'ansu can 'yan société civile su ma suka kawo 'yan takara, Mirga ya Allah ji kanta, Madan Jori. Sai suka ɗauko ONG da association da ƙungiyoyin da ba su wanga aiki wanda doka ta ce na kare hakkin ɗan adam da gurin a hidar da demokrasiya. Sai muka kai ƙarar su can ne kotun koli, Cour suprême. Su ma alƙalan jami'a université ta Yamai su ma suka kai ƙara, ba su yarda da wakilin da an ka kai ba. Su dalilin tambar na jikka 5 wanda aka aza, aka yi watsi da takardunsu. Ni ma ga ƙara da nisa dalilin mu da sunuhu arzika da gungun da muke lokacin nan, CODE ne ake ce mishi, Collectif des organisations de défense des droits de l'homme et de la démocratie. Mu ma aka yi watsi da mu. To kenan kaga avocat yana iya kuskure tun da dan adam ne, amma abu yadda aka yi shi ya kamata a gaye shi don mutane su gane shi ba laihi ba ne. Don saboda yanzu kaga cikin wagga shari'a akwai gwamnatin Niger, akwai Nigelec, akwai Chambre de commerce, akwai Chambre de l'agriculture, akwai Ordre des pharmaciens, akwai CNUT, hukuma wadda take Shiga da hitar kaya, kuma kowace da avocat kinta.
kula da shiga da hitar kaya.
Kuma cikin avocat kin ga bâtonnier huɗu adda kwai huɗu, kamar wanda suka yi jagorancin ƙungiyar avocat, har da wanda yake ci yanzu, tunda shi ne ya ɗauki magana da sunanmu avocat Niger. Mu ma haka muka ji ya sun mun ɗauki magana mu avocat mu je mu kare ƙasa da cotisation kin da muke yi, aka ɗauki yau ne ga shari'a. To manan ma mun ka korafi, tunda da aka ɗauki wannan magana da sunan mu ba a kekkare mu ba, aka yi shawara da mu, aka yi assemblée générale, aka ce za a ɗauka wa magana. Ni ina ɗaya ga wanda ya kawo wannan korafin, har ni je ni tsaye ido da ido da shi wanga.